Addu'o'inka, ka kwanta har wannan barcin nan, har wannan kasalan nan a ɗauke maka ita, wato har kasalan nan ta fita daga jikinka. Idan kuma Allah ya baka kuzari da niyya da azima, sai ka koma ka yi sallanka. Ba a so ka yi wannan sallan nan alhali kana cikin kasala mai nauyin gaske, kana cikin jin barci mai nauyin gaske, wanda za ta iya ɗaukanka sai ma wata ayan ma ka rasa ta, sai ka tsallake wani aya ma zunzurutun nauyin barci. Ya ce, fa inna ahadakum idha salla, domin ɗayanku yana cikin ibadansa, sallah take ko zikiri ko addu'a, wa huwa na'isun, alhali yana cikin halin wato jin barcin nan, ya ce la yadri la'allahu yadhhabu yastaghfiru fa yasubba nafsa. Bare sani ba, alhali yana yin wannan addu'an zai fita daga ciki ya faɗi wani abun da ba ita ba. Misali, Alƙur'an hujjatun laka, akwai kuma hujjatun alaika. Kana cikin addu'anka kana ƙoƙarin cewa Allah ya yi ƙur'anin nan ya kasance hujjatun laka. To wannan barci da yake kanka ya sa ka ka faɗi ba da saninka ba, hujjatun alaika. Ka roƙa akan ƙur'ani ya kasance hujjatun alaika. Idan ta sadafa lokaci na karɓan addu'a, to kaga ka cuci kanka. Dan lokacin karɓa, lokacin istijaban addu'a, lokuta ne da suke nan a cikin ɓoye. Kamar yadda aka ɓoye Lailatul Qadri cikin darare na goman ƙarshe a watan Ramadana. Haka kamar yadda aka ɓoye Ismullahi al'azam cikin sauran addu'o'i, haka zalika lokuta na istijaba da lokaci na nafhohi na Allah da lokaci da za ta kasance na karɓan addu'o'i tana nan a ɓoye, kuma kwatsam sai ka sami kanka baghtatan kana irin wannan lokacin. To idan wannan baccin nan da kake mai nauyi wanda ya same ka kana cikin addu'a, baki ya sulluɓe, kana ƙoƙarin yi wa wanda suke yaƙan musulmai, kamar misali Isra'ila a yanzu suna yaƙan musulmai a Falastina, sai ka je abun da ya kamata ka roƙan musu, sai ka roƙan ma garinku ya sami lokacin istijaba, kaga akwai matsala. Ko kuma kana ƙoƙarin ka roƙan ma kanka alheri, sai ka je badalan min ka kawo kalimat alkhair, sai ka kawo kalimat shar, kaga in ta sadafa lokacin istijaba, to ka ɓaro wa kanka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a nan ya hana, ya ce lokacin da mutum ya ji nauyin jiki, ya ji halin nu'as ya faɗa a ciki, ya ji kasala na inna naha, to babu matsala ya kwanta har wannan kasalan nan ta fita daga jikin shi, kana ya ɗaura ya ci gaba daga inda ya tsaya. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin, daga cikin abin da za mu yi istifada a ciki, yana kira zuwa at-tawassut, zuwa sauƙi, kuma yana hana ba mu labarin yanayin salloli na manzo da kuma yanayin khutubobinsa, wanda yake cikin sauƙi da sauƙaƙawa, wanda yake tsakanin wato sallah mai nauyi da kuma sallah wanda ba shi da nauyi, wato yana tsakanin sallah ne mai tsawo da sallah kuma wanda an gajarta shi, wato tsaka-tsaki cikin biyu kenan. Ya ce kuntu usalli ma'an nabiyya sallallahu alaihi wa sallama as-salawat. Ya ce na kasance ina sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salloli. Kuma ya ce a cikin wata riwaya, wa laqad sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama akthara min alfai sala. Wato na yi sallah a bayan manzon Allah fiye da salloli 2000. Wato yana baka labari ne bisa yaƙini. Ya ce fakanat salatuhu qasdan wa khutbatuhu qasdan.
Sallolinsa sun kasance salloli ne wanda akwai tawassuti a ciki, kuma khutubobinsa ma akwai tawassuti a ciki, wato ba dogo ba kuma ba gajere gabaki ɗaya ba, yana nan tsaka-tsaki. Kuma dama ya ce khairul umuri awsatuha. Saboda haka limamai akan mimbari su sauƙaƙa wa bayin Allah, musamman a irin gari mai zafin rana kamar Maiduguri, su kasance masu taƙaita khutuba ɗin a isar da saƙo. Dama buƙatan khutuba shine a isar da saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a isar da saƙo na Ubangiji ga bayinsa. Saboda haka a yi wannan khutuban nan cikin wato tsaka-tsaki kuma a tsakaita. Rawahu Muslim. Qawluhu qasdan ay bayna tuli wal qisari, wato yana tsakanin mai tsawo kuma da gajere, shine ma'anan haka. Wa an Abi Juhaifa Wahb ibn Abdullah radiyallahu anhu qala: آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء، فزار سلمان أبا الدرداء فرأى أم الدرداء متبذلة، فقال: ما شأنك؟ قالت: أخوك أبو الدرداء ليس له حاجة في الدنيا. فجاء أبو الدرداء فصنع له طعاما، فقال له: كل فإني صائم. فقال: ما أنا بآكل حتى تأكل، فأكل. فأكل. فلما كان الليل ذهب أبو الدرداء يقوم، فقال له: نم، فنام. ثم ذهب يقوم، فقال له: نم. فلما كان من آخر الليل قال سلمان: قم الآن. فصليا جميعا. فقال له سلمان: إن لربك عليك حق، وإن لنفسك عليك حقا، ولأهلك عليك حقا، فأعط كل ذي حق حقه. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق سلمان. رواه البخاري. Cikin wannan hadisin da Abi Juhaifa Wahab bin Abdullahi radiyallahu anhu ya rawaito sa. Wannan sahabin ya rawaito kusan kimanin hadisai 45 daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya rasu shekarunsa 72. Yana cewa: Akhan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama baina Salman wa Abi Darda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya yi hijira zuwa Madina ya ƙulla ‘yan uwantaka tsakanin sahabbai muhajiransu da kuma al'ansar. To a cikin waɗanda aka ƙulla ‘yan uwantaka tsakaninsu akwai Sayyidina Salman da Abu Darda. Sayyidina Salman ya kasance shi ne wato ɗan uwa da Allah ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulla ‘yan uwantaka tsakaninsu da sahabbai da Sayyidina Abi Darda. Wannan ‘yan uwantaka ɗin nan domin wato a yaɗa ƙauna tsakanin ‘yan uwa muminai, domin kasancewa sahabbai muhajirai kada su shiga cikin halin kunci, kasancewansu sun yanke daga garurukansu, sun yanke daga ‘yan uwansu, kuma sun bar gari da suka fi so. Saboda haka mutum zai shiga cikin hali na kewa. Kuma banda haka sun bar dukiya da yawa a cikin Makka, ko kuma yawancinsu sun bar dukiyoyinsu a can Makka. A nan sahabbai suka karɓi wannan ‘yan uwantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira su zuwa ita, ya kai ga wasunsu wanda suke da mata uku suna haƙura da matarsu guda ɗaya don ‘yan uwansu, ɗan ɗan uwansu ya aura. Misali, ya saki matarsa don ɗan uwansa ya aura. Wanda yana da ‘ya wanda ta kai aure ya ba da ita ma ɗan uwansa mumini domin ya aura.
wanda yana da gida biyu, gida uku, ya ba da shi kyauta ga ɗan uwansa mumini. Manzon Allah ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsi. Wannan ‘yan uwantaka ta tabbata tsakaninsu. Sayyidina Salman ya ziyarci ɗan uwansa Abi Darda a wani lokaci, fara'a Ummad Darda'i mutabadhilatan, sai ya sami Ummad Darda'i tana cikin wani yanayi wanda kamata yayi ya same ta ta ƙawata kanta, ta yi kwalliya ma mijinta. Sai ya same ta tana cikin wani tufafi ne wanda yana nesa da kwalliya. Sai ya ce, me ya same ki, me ya yi zafi haka? Sai ta ce, ɗan uwanka Abi Darda laisa lahu hajatan fid dunya, laisa lahu hajatun fid dunya. Ɗan uwanka Abi Darda ai bai da haja da wannan duniyan, ya azimci rana ba tare da yankewa ba, kuma ya tsaya da daddare yana mai ƙiyamar laili ba tare da ya kusanci iyalinsa ba. Saboda haka ba amfanin ma na yi wani kwalliya. Wato ta yi nau'i na shakawa na ta gaya masa ga halin da suke ciki. Faja'a Abu Darda, sai ya shiga wa Abu Darda, fa sana'a lahu ta'aman. Abu Darda ya zo mishi da abinci. Fa qala lahu kul fa inni sa'im. Sai Abu Darda ya ce wa Salman, ka ci abinci, ni fa ina azumi. Qala ma ana bi akilin hatta takul. Ya ce, ai ni ba mai cin wannan abincin ba ne sai ka ci. Da yake manzon Allah sallallahu da yake ba abu ba ne na wasa, ba abu ba ne na ya tsallaka, sai mai riwaya ya ce fa akala. Da ya ce ni ba zan ci ba sai ka ci tare da ni, sai ya amshi haka, ya karya azuminsa, ya ci abinci. Azumi na nafila ake magana. Falamma kana al-lailu dhahaba Abu Darda'i yaqumu, faqala lahu nam fanama. Da daddare Abu Darda'i ya fita zai tsayi da dare kenan, sai ya ce koma ɗakin iyalinka, koma kai barci. Sai Abu Darda ya bi umarninsa, saboda ‘yan uwantaka da manzo ya kulla tsakaninsu, baya so ya saba wa wannan. Sai ya koma ya yi barci. Jim kaɗan bayan ɗan sa'a ɗaya ko sa'a ɗaya da rabi haka, sai ya ƙara fitowa. Sai ya ce masa koma ka yi barci. Thumma dhahaba yaqumu, wato ya ƙara fitowa domin ya yi ƙiyamar laili, ya ce masa nam, koma dai ɗakin iyalinka ka yi barci. Falamma kana min akhirin layl qala Salman qum al'ana. Da ya zo sulusul akhir, ƙarshen dare, sai ya kwankwasa masa ya ce yanzu lokaci ya yi da za ka farka domin ka tashi ka tsayi da dare, ka tashi ka samu rabonka cikin ƙiyamar laili. Wato hana shi da ya yi na farko ba hanawa ba ne na keta, ba hanawa ba ne na hasada, wa inna ma ya hana shi da dalili. Aka ce sun yi raka'a biyu ne, bayan sun yi raka'a biyu sai suka kama hanyarsu, a wata riwaya suka je masallaci domin sallan asuba. Fa sallaya jami'an, sai suka yi sallansu tare, wato suka yi kiyamar lailinsu dukkaninsu. Faƙala lahu Salman, bayan sun sallame, Salman ya ce wa Abi Darda, inna li rabbika alayka haqq, lalle Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka, wa inna li nafsika alayka haqq, lalle kuma jikinka ita ma tana da haƙƙi a kanka, wa li ahlika alayka haqq, kuma iyalinka su ma suna da haƙƙi a kanka. Kaga bai hana sa ya ba da haƙƙin Ubangijinsa ba, bai hana sa Kuma ya nuna masa amfanin bai wa jiki haƙƙi, domin wannan ibada da kake yi da daddare, ka kasance ka cike ranakunka da azumi, babu hutu a ciki. Lalle ai jiki zai samu rauni da ba za ka iya ka aiwatar da ƙiyamar lailin ba ma da daddare. Kuma ka hana kanka bacci, ba ka ba wa wannan jikin nan bacci, ba ka ba wa wannan jikin nan abinci da rana. Kuma lalle lalle mai ƙiyamar laili ba zai cika cikinsa irin cikawa da zai sa shi kasala ya hana shi ƙiyamar laili ba. Saboda haka jiki za ta samu rauni. Shine ya ce wali nafsika alaika haqqa. Sai ya ce wali ahlika alaika haqqa. Rana azumi kuma babu fashi, dare ƙiyamar laili daga farkonta har ƙarshenta kuma babu fashi. To yaushe ka ware wa iyalinka? Shine ya tunatar da shi, ai zama da iyalinka ma ibada ne. Ka ba su haƙƙinsu na kwanciya, ka ba su haƙƙinsu na ɗan wani lokaci da za ku yi hira tsakaninku, ka ba su haƙƙinsu na alkalimar tayyiba, na hira da zai kwantar da zukata, na hira mai daɗi wanda yana nan tamkar sadaka ne, tunda manzo ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaka. An ce har ka ɗauki luƙuma ka sa a bakin iyalinka, shi ma ana kidaya maka a zaman sadaka. Saboda haka ya ce masa inna, ya ce wali ahlika alaika haqqa, kuma lalle iyalinka ma suna da haƙƙi a kanka. Ka bar su gaja, babu hira, babu kalamai masu daɗi, kaga baka ba su haƙƙinsu ba. Sai kaga sun gaji, a ƙarshe ma sun nemi ma su yi nesa. Ya ce fa'ati kulla dhi haqqin haqqa, kan mu yi nesa. Rashin ba wa iyali haƙƙi a zamanin nan masifa ne, saboda in baka ba su wato lokacinka ba, baka ware musu kalimomi da za ka gabatar musu na alheri ba, baka kusantu da su ba, za su kasance mafi kusa da wayoyinsu. Saboda haka tarbiya zai nesantu daga abun da ake buƙata. Saboda haka ka ware musu iya lokaci da ya kamata ka ware musu na ka ba su daɗaɗan kalamai, ka gaya musu daga nasihohi da tarbiya na manzo sallallahu alaihi wasallama, ka tunatar da su da lahira, kuma ku yi rayuwanku yadda ya wadata daidai abun da iya gwargwadon ƙarfi. Wannan yana daga cikin ba su haƙƙinsu. In baka yi haka ba, lalle waya zai fi kusa da su, kuma hatsarin da yake cikin wannan ya fi hatsarin wannan lokaci da kai misali kai musu mako a kan shi. A wata riwaya ya ƙara li dhaifika alaika haqq, ya ce fa'ati kulli dhi haqqin haqqa, ya ce ka baiwa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Fa'atan nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai shi Abi Darda ya zo wa manzo sallallahu alaihi wa sallama, fa dhakara dhalika lahu, sai ya ambaci haka ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama sadaqa Salman, rawahu al-Bukhari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Abu Darda, lalle Salmanu yayi gaskiya, wato abun da Salmanu ya aje ka a kai shine gaskiya, kama haka ka tafi a kai. Daga cikin abin da za mu yi istifada a kai shine Salman faqihi yake. Wannan yana daga cikin fiqhu, yana daga cikin fahimtar addini. Daga cikin abin da za mu fahimta cikin wannan hadisin shine ɗan uwanka mumini in ya baka nasiha ta gari, ya aje ka a hanya da take da kyau, kada ka yi wa kanka, kada ka yi taurin kai wajen karɓan wannan nasiha. Ka karɓa, ka yi amfani da shi, ƙaddara ce mai kyau da Allah ya zaɓan maka. Saboda haka kada ka yi hasaran wannan nasihan, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ita, ta yiwu ita ce sababi ko kuma hanya ta fatahinka a nan duniya da can lahira. Sannan daga cikin abin da za mu yi istifada a ciki, daga cikin ɗabi'u da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aje sahabbansa, duk abin da suka ji suka samu suna neman hukuncinsa daga ƙofanta. Da sahabin nan Abi Darda da Salman ya gaya masa ka yi kaza, ka kasance kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ya nemi hukuncin haka ta ƙofanta wanda ita ce wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in ce wanda shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk ƙofofinmu na neman hukunce-hukunce ya zama yana da ittisali da manzo sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa shehi radiyallahu anhu yana cewa al'ilmu ma sahha lil muhtari nisbatuhu. Al'ilmu ma sahha lil muhtari nisbatuhu. To kaga saboda haka mu kasance a koda yaushe mu san ƙofofinmu na samun abubuwa da yake da alaƙa da addininmu. Shi yasa malamai na fiqihu musamman Malikiya zaka ji wala yakhuda fi shay'in hatta ya'lama hukma Allahi fihi. Daga cikin abin da za mu yi istifada cikin wannan hadisin, kaga matar Sayyidina Abi Darda ajnabiya take ga shi Salman, amma yayi magana da ita akan menene? Akan abun da ya shafi ilimi da addini. Saboda haka ba aibi ba ne. Duk da ma a irin zamanin nan a yi ƙoƙari dai a darraba mataye sanin addini, don zamaninmu da zamaninsu daban ne. A yi ƙoƙari mata su san addini sosai, kuma su kasance masu fahimtar da junansu, masu koyar da junansu. Kuma kai a zamanka magidanci, kai a zamanka uba, ka samu abun da ka san ya shafi addinin yaranka da ka haifa mata, kuma abun da ya shafi addinin iyalinka mata, ka yi ƙoƙari ka isar musu da shi. Saboda haka ana iya a buɗe majalisi na fiqhu da ya shafi fiqhun mata, kuma maza ne su kasance a kai masu ɗaukan wannan darussan, kuma su je su amfanar da iyalansu a gida, su amfanar da kuma yaransu mata a gida, ko kuma su ba wa iyalinsu, ita uwa ta baiwa ‘ya'yanta mata. Duk wannan zai shiga cikin wannan tafiyan. Sannan kuma daga cikin abin da za mu yi istifada a ciki daga wannan hadisin, ba a toye haƙƙin iyali. Ka je ka ɗauki wani zikiri, ka ce kai kana da zikiri, kana da azumi, kana da tsayuwan dare, ka rinka cika lokutanka da wannan, har ka manta cewa zama da iyali ɗin ma ibada ne, sai ka ce wannan zikirinka ya shagaltar da kai, ko kuma ibadanka a nan ya shagaltar da kai, har ka tauye musu haƙƙinsu, ka nesanta da su baki ɗaya. Wannan ma ba kira ka zuwa shi ba. Hadisin nan ya nuna cewa lalle iyalinka ma kana da haƙƙi a kansu. Idan ka ba su haƙƙinsu bisa ga bin wannan hadisin, ba su haƙƙinsu da lokaci da ka ba su, shi ma ibada ne, kuma za ka samu ladanka a haka. Sannan a cikin wannan hadisin za mu samu wani istifada na jawaz annahyu anil mustahabbat idha khashiya an yufda dhalika ila sammati wal malal. Kun ga ibada da yake yi abu ne mai kyau, amma an ji masa tsoron ya zo ya gaji saboda ɗawwalawa, ko kuma saboda ya ɗauke ta da ƙarfi da guluwi da tashaddudi, kada ta kai shi zuwa malal, ya zo ya bari ga baki ɗaya a ƙarshe. Saboda haka a nan addini ya jawwaza ka ce masa ka rage, ko kuma ka ce masa ya bari, ya yi daidan ƙarfinsa, ya ɗauki daidan wato kuzarinsa, daidan yadda zai iya, daidan yadda zai aiwatar. Wannan yana daga ciki duka gabaki ɗaya. Saboda haka hadisi na gaba zai ba mu bayanin abin da ya shafi haka. Za mu ga wani sahabi yana yin ibada ne na inna naha.
Ranakunsa gabaki ɗaya azumi ne, dararensa gabaki ɗaya tsayuwa ne, babu dararensa gabaki ɗaya tsayuwa ne da ƙiyamun laili, babu hutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aje sa akan ya rage, kada ya tsananta, ya ɗauki tsaka-tsakin aiki. وعن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أني أقول: لأصومن النهار ولأقومن الليل ما عشت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنت الذي تقول ذلك؟ فقلت له: قد قلته بأبي وأمي يا رسول الله. قال: فإنك لا تستطيع ذلك، فصم وافطر ونم وقم، وصم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة بعشر أمثالها، وذلك مثل صيام الدهر. فقلت: فإني أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يومين. قلت: فإني أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يوما، فذلك صيام داود صلى الله عليه وسلم، وهو أعدل الصيام، وفي رواية هو أفضل الصيام. فقلت: فإني أطيق أفضل من ذلك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا أفضل من ذلك، ولأن أكون قبلت الثلاثة الأيام التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي من أهلي ومالي. Cikin wannan hadisin, Sayyidina Abi Muhammad Abdullahi ibn Amru bin al-As yana daga cikin shahararrun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, cikin fuqaha'u na sahabbai. Qala: ukhbira an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama anni aqulu la asumanna an-nahara wa la aqumanna al-layla ma ishtu. Anan cikin tawalu'insa kuma cikin ɓoye ayyuka na alheri da yake yi don tsoron kada ya cakudu da riya, ya ce an bai wa manzo sallallahu alaihi wasallama ina cewa la'asumannan nahara wa la'aqumannan laila, zan azumci ranaku gabaki ɗaya babu hutu illa kwana 2 kacal da aka ba mu hutu a ciki, kada mu yi azumi a cikin ranaku 2 na sallah. Wala aqumannan layl, kuma zan tsaya, wato zan kasance mai tsayuwan dare, mai kiyaman laili na darare gabaki ɗayansu ba tare da futuri ba, ba tare da rukhsa ba. Anan ya ce anni, an baiwa manzo ina cewa haka, bai ce an baiwa manzo na kasance mai azumtar ranakun nan gabaki ɗaya ba, kuma mai ƙiyamar laili cikin dararen nan gabaki ɗaya ba, babu fituri. Saboda me sa? Saboda tsoron kada aikinsa ya cakudu da riya, shi yasa ya ba da labarin kamar shi yana mai faɗa ne. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: anta allazi taqulu zalik? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: kai ne mai faɗin haka? An ka mini labarin halinka da kake ciki. Fa qultu lahu: qad qultuhu bi abi wa ummi, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Yace lalle na faɗe shi ya manzon Allah, ina mai fansanka da mamata da babana. Ku duba sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda sun sadaukar da ransu, sun sadaukar da kominsu, duk abin da suke ƙauna yana ƙasa da ƙaunarsu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce fa innaka la tastati'u zalik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana masa magana ne akan sani da ya sani, sawa'un sani ne na cewa zai zo ya gaza, abun zai zo ya fi ƙarfinsa a ƙarshen rayuwarsa. Dan da yawa daga cikin abubuwa da suke ɓoye wanda suna nan gaibu ne, ba a san su ba, nan gaba za su faru, ya zo ya faru, manzo ya ba da labarinsu kuma an zo an same sa. Ƙarshen hadisin za a gani wato tana ba da ma'anan cewa ba za ka iya ba, a ƙarshe zai zo ya fi ƙarfinka, ko kuma ba za ka iya ba, lalle wa'azi ne da manzo yake yi, wani ma idan ya ji ya sani cewa mutum ya tsananta ba abun buƙata ba ne addinin nan. Ko farkon babin ma wannan mata da ta kasance an ƙirga ta cikin Mafi yawaita ibada cikin matan Madina, ita ma manzo me ya ce mata? Ya ce mata ta dakata, walan yushadda dina ahadun illa ghalaba. Saboda haka a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, ya ce masa ba za ka iya ba, wato hakan zai zo ya fi ƙarfinka. Sai ya ce fasum waftur, ya ce ranakunka wasunsu ka yi azumi, wasunsu kuma ka karya, ka yi rayuwanka yadda ‘yan uwa suke rayuwa. Wanum wanam wa qum, ka yi barci kuma ka tsai da dare, wato dararenka raba su tsakanin barci, tsakanin kuma tsayuwa. Tana iya ba da ma'anan haka, sin da dai akwai aya da take maganan qumil laila illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Kaga an kasa dararen nan zuwa tsari da Allah ya tsara wa bayinsa su kasance a kai. Muminai suna zaɓen ɗaya daga cikin abin da aka zaɓa musu, ko su kasance masu barinta zuwa sulusal akhir, ko kuma su ɗebe sulusal akhir da sulus asani, ko kuma su ɗebi abin da yake fiye da haka. Ba wai ana nufin su ɗauke daren gabaki ɗaya ba, saboda addini a koda yaushe yana kira zuwa rukhsa. Kuma tana iya ba da ma'anan wannan daren idan ka yi ibadanka, wancan ma ka yi ibadanka, na gaba ma ka yi ibadanka, kai mai iyali ne, ai iyalinka ma suna da haƙƙi a kanka. Saboda haka wani daren kada ya kasance gabaki ɗaya ka shahana kanka da ayyuka na ƙiyamar laili, ka ba wa iyalinka haƙƙinka, wato ka yi amfani da wannan daman da aikata wani ibada na daban, shine kasancewa tare da iyalinka. Ya ce wa sum min ash-shahri thalathata ayyam. Kana idan ka yi azumin wasu ranaku, wasu ranakun kuma ka kasance ba cikin azumi ba, wato ka kasance cikin hali na mutane da suka karya azuminsu, ya ce ina kuma baka wani daban, ka yi azumin kwanaki guda uku na kowane wata. Ya ce lada ɗaya 10 take, ana riɓanya ta zuwa 10. Bi ashri amthaliha wa dhalika mithlu siyami dahri. Kaga tunda lada ɗaya ana riɓanya maka ita zuwa 10, ka yi uku a cikin wannan watan, wato ka azumci ranaku uku cikin wannan watan. Kowane azumi ladanta ana riɓanya ta zuwa ladaddaku 10, kenan tamkar kayi kowane ɗaya tamkar na kwana 10 ne. Tamkar na kwana 10. Malamai suka ce ba wai ana nufin falalan azumin kwana uku da yawan ladan da za ka samu ya wuce na yin ta kullum gabaki ɗaya ba ne, a'a, ba haka kiyasin yake ba. Ana nufin ka rakhasa wa kanka, ka zaɓi aiki da yake tsaka-tsaki, khairul umuri awsatuha. Kana kuma ka kwantar da hankalinka, falala da kake nema ba zai ragu ba. Aikin da za ka yi na kwana uku, azumi da za ka yi na kwana uku, ana iya riɓanya maka ita tun da hasana da ashara amsaliha, lada tana nan tamkar 10 take, ana riɓanya ta zuwa 10. To kowane kwana tun da an riɓanya maka ita 10, ƙidaya ta, ka ƙidaya ta kamar kwana 10 kenan. Uku da ka yi kamar kwana 30, idan ka yi na watanni 12 nan kamar ka azumci shekara ɗaya. Wannan rukhsa ce Allah ya baka ita. Sai sahabin nan ya ce, qultu fa inni utiqu afdala min dhalik. Anan fa ba umurni ba ne manzo Allah yake basa. Da umurni ne manzo Allah yake basa ba zai ce haka ba. Zai ce na'am labbaika ya Rasulullah. Amma da yake manzo Allah a nan yana basa shawara ne, to kai haka mana, kai haka mana. A to idan wannan dan shi yana ce ai da kayi haka. Sai ya ce ai manzon Allah ni fa ina jin himman da zan iya yin fiye da haka. Kuma ya fahimci manzo tausayinsa yake, shi yasa ya ce masa kai haka. Amma su sahabbai ba su taɓa saɓa wa manzon Allah ba. In manzo ya ce da su haka, a take suke. Kai, a sallah ma sahabbai Idan an lura, sahabbai idan ana sallah ai hankulansu baya tare da alam namu, baya tare da mutane. Amma da aka zo lokacin da suke Masjidul Qiblatain, aka ce musu an saukar wa manzon Allah cewa an canja qibla, direction ya canja daga Baitul Maqdis zuwa Kaaba, ba su musa ba, ba su tambaya akan wannan hukuncin ba. Yadda wannan abun ya zo daga wajen manzon Allah, sun karɓe ta a cikin sallansu, kan su sallame suka canja, suka karkata zuwa nahiyar Makka. Saboda haka in umarni ne da ya karɓe ta. An ce akwai lokacin da manzon Allah wani yana shiga masallaci, sai manzon Allah ya ce wa wani, ya ce wa wasu su zonna ne ko su saurara ne, sai shi wancan da yana shiga masallaci da ya ji, ya zata shi ma har da shi, sai ya zonna a bakin ƙofar masallaci. An jima manzon Allah da ya juye aka tambaya, kai kuma me ya zonnar da kai a nan? Ya ce ya ji ana magana a saurara, shi ne shi ma ya saurara. Saboda sai aka ce, to wa ya sa da shi a ciki? Ya ce an ce a saurara kuma ban tabbata cewa ina ciki ko bana ciki ba. Ya ce ta ya zan tsallaka magana manzo, aiki na ta tabe? Haka sahabbai suke. Wato wannan ba umarni ba ne, ana ba shi rukhsa ne, shi kuma yana ganin himmansa da ƙarfinsa, tunda rukhsa ne manzo, tausayi ne ya kawo hakan a tunaninsa. Saboda haka shi yana cewa manzo, ni fa ina da himma, ina da kuma kuzari, ina jin niyya da azima na in yi fiye da haka. Sai ya ce fa inni utiqu afdala min zalik, ni zan iya in yi, wato kwazona da kuzari da nake da shi, zan iya in yi fiye da haka, kar ka ji mini tsoro ya Rasulullah. Ya ce fa sum yawman wa aftir yawmain. Ya ce to kai azumin rana guda kuma ka sha ranaku guda biyu, wato kwanakinka guda uku ka ɗauki ɗaya azumi, biyu kuma ka sha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi haka. Qultu fa inni utiqu afdala min zalik. Ya ce ya Rasulullah, ni fa zan iya na yi fiye da haka ya manzon Allah. Qala fa sum yawman waftur yawman, fadhalika siyamu Dawud sallallahu alaihi wasallam wa huwa a'dalu siyam. Yace to kayi azumin yau kuma ka sha na gobe. Wannan shine azumin Nabiyullahi Dawud, kuma shine afdalu siyam, wato shine mafi alherin azumi wanda yake sama ƙololuwa, kuma mafi dacewa a cikin duka wannan azumu da aka yi magana a kansu. Wa fi riwayatin huwa afdalu siyam, a wata riwaya kuma shine mafi alherin azumi, wato wanda ya fi duk wani azumi da aka yi magana a kai. Fa qultu fa inni utiqu afdala min zalik, sai ya ce ya Rasulullah, ni fa zan iya na yi fiye da haka, ina jin himman da zan iya in yi fiye da wannan wanda aka ambata yanzu. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la afdala min zalik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu afdal daga haka. Wali an akuna, sai a ƙarshe yake bayyana bayan ya tsufa, bayan jiki ta kai inda ta kai na rauni, bayan ya kai wani manzila da ba zai iya ya azumci wannan ranakun, kuma ba zai iya ya tsaya dare ga baki ɗaya kuma dararen nan duka ya tsaya ya yi ƙiyamar laili ba. Ya ce li an akuna qabiltu thalatha al-ayyam allati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabba ilayya min ahli wa mali. Ya ce da na karɓi, na amshi rukhsa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na in aikata wannan azumi na ranaku guda uku nan da a cikin wata, da na yi haka da ya fi mini. A yanzu na fi son haka fiye da dukiyana, fiye da iyalina, fiye da ahalina. Na fi son na karɓi rukhsa na manzon Allah akan ahalina da kuma dukiyana. Me yasa ya faɗi haka? Ya faɗi haka saboda akwai wani dalili da muminai da kuma salihan bayin Allah da kuma waliyai da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka kasance a kai. Duk alkawari da kuma abun da suka tabbata a kai, sun alkawaranta tsakaninsu da Allah za su yi kaza, babu ja baya. Kuma ya faɗi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai kasance haka, yana da ƙarfin ya yi haka. Bayansa ya zo ya tsufa, Ya ce da na amshi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma bari na tabbatar muku girman na amshi na manzo, rukhsa da ya bani, sauƙi da ya bani, sauƙi da ya nuna mini, ya kira mini, ya kira ni zuwa kai, da na amshe shi kuma da ƙaunata ma wannan sauƙi da ya aje ni a kanta, misalinsa ya fi ma ƙaunana da nake yi ma dukiyana da kuma ahalina. Saboda me sa? Su ne rijalun ahadu rabbal ibad, su ne rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu, ya ce me, tabdila. Saboda haka abun da ya bar manzo kuma manzo ya bar shi a kai, yana so ya kasance abu ne wanda manzo ya shaida mishi. Dan manzo ya yi wafati, ya yi intikali ila rafiqil ala, saboda haka ba zai zama mishi hujja ya kale ba. Yadda manzo ya bar shi haka yake so ya sadu da ubangijinsa, baya so ya canza. Shi yasa aka ce da ya samu rauni, ya tsufa, jiki ta gaji, ya aka ce yana ɗaukan ranaku yana azumi, sai ya ƙidaya, in ma sun kai 15 ne, in ma sun kai 10 ne, sai ya huta zuwa ranaku 10. Kuma ya yi haka bisa ga uzuri, kuma bisa karɓan rukhsa da irin rukhsa da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ajiye shi a kai. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.